Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo na biyu wanda muka fara bayani akan strategy, wanda za mu yi bayani akan shi wannan strategy ɗin kamar yadda kowa ya riga ya sani. Na mana bayani akan wani abu da ake kira trend line strategy, darasi na farko, wanda na mana bayani a kansa da komai da komai, har na bada misali da shi ainihin wannan pair mai suna Euro USD. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na je na ɗauki trade ɗina, ya zo ya rufe stop loss a take profit ɗina, saboda mun yi entry a nan, mun sa stop loss a nan, mun shiga kasuwa a nan, mun dawo. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So a wannan bidiyon ma insha Allahu zan ƙara mana bayani kamar yadda na faɗa cewa a bayani na introduction na trend line, na ce mutum yana buƙatar ainihin touch ne guda nawa. Kamar yadda kuka sani, shi dai trend line wani layi ne da ake zana shi, ake bin hanyar da price yake tafiya. Kasuwa, yanda na gaya muku, ba za ta tafi a haka a miƙe kamar yadda kake gani a haka ta yi ta tafiya ba. No ba, shi price ɗin is fractal, ma'ana sai dai ya dinga tafiya a zigzag, a zigzag haka ya dinga tafiya, ko kuma ya zo ya maka wani abu haka, ko ya yi wani abu haka, ko ya yi wani abu haka, ko kuma ya zo ma ya maka haka, ya zo ya ƙara ma wani abu haka ya ƙara. To ya danganta da yanayin yanda ka samu kasuwa. So wannan abin shi yake bamu dama mu zana wani abu da ake kira a trend line. Idan kasuwa tana tafiya ƙasa, to za mu samu a kasuwa tana yin haka ne. To kenan duk inda lokacin da price ya taɓa wannan sandan namu da muka zana, za mu shiga kasuwa kenan. Idan ya ƙara dawowa, za mu shiga har sai ya canja hanya. Wannan shine kamar nan gurin da kuke gani, muna da touch a nan, muna da touch a nan. To kenan in muka yi haka, to a wannan touch za mu shiga kasuwa ko a wannan touch ɗin. Yanda ake ganewa shine za ka gane cewa sai ka fara yin bayani, ka gano cewa ina kasuwa take yi, sannan ina ne direction na kasuwa, wanda wannan shine abin da ya fi komai wahala a wannan kasuwa ta crypto, wanda shine insha Allahu a cikin group na yi mana bayani, ko na ce na fara mana bayani. Wayanda suke cikin VIP group sun riga sun sani, wasu ma har sun fara submitting na assignment ɗinsu. So a nan gashi nan dai misalai da kuke gani. So akwai wani pair da na yi trading yanzu, misali bari in duba shi. Gashi nan, misali gashi nan wannan pair ɗin, ina yawwa, gashi nan na bada, na yi trading jiya, jiya Monday na buɗe wannan chart ɗin, na yi analysis.
Example ne na trade na wannan trend line kamar yadda ake gani. Gashi nan insha Allahu na shiga entry, na yi komai, na riga na yi analysis ɗina a tun jiya, na duba na ga ainihin ina a wannan kasuwa za ta tafi. So kamar yadda na gaya mana cewa wannan strategy na trend line yana matuƙar amfani sosai da sosai. Doma dai gaskiya ban shiga kasuwar da wuri ba saboda ina so na ɗan yi ainihin na ɗan duba abin da zai faru. So kawai shi yasa nake ɗan wannan saboda ba da example. To bidiyon da muka yi jiya na nuna mana yanda abin yake tafiya, na ɗan yi mana bayani kuma kowa ya riga ya gani. So yanzu gashi nan ina buɗe wani trade ne na buɗe shi, shi ma gashi nan kamar yadda ake gani. Na yi zane-zane na, na yi komai da komai, na riga na nuna. So insha Allahu yanzu misali na shiga a 4 hour, wannan misali ne. Na shiga a 4 hour, za ku ga yana yin ƙasa. So abin da ya bani dama shine akwai movement da na kula kamar waɗannan, bari in sa abin zane na, kamar waɗannan, kamar nan point ɗin da nan point ɗin da kuma nan wanda shine target ɗina. In kuka kula za ku ga gashi nan yanda kasuwar take tafiya. To ina sa ran ta mun haka insha Allah. So wannan shine. Amma kafin nan sai da na duba baya na ga menene ya riga ya faru tun da daɗewa, na riga na zazzana waɗannan abubuwa na. So shine wannan abun da kuke gani. So wannan is an example na trend line da muke bayani, wanda kuma shine strategy da muke trading a kansa. Entry da exit ba komai zan faɗa a cikinsa ba. So amma dai zan yi bayani iya daidai yanda mutane za su iya ainihin trading wannan. Kada ka ce wai lalle lalle kasuwar za ta yi ta tafiya ne a haka. So nan shine stop loss ɗina. Can gaba kuma ina tunanin kasuwa ta tafi haka, ta yi wasu abubuwa, ta je a take profit ɗina. Shi nan shine TP ɗina nan gurin.
Nan shi nake so na yi wannan. So za ta iya dawowa haka ta ci gaba da tafiya, ko kuma za ta iya ƙara yin wasu abubuwa, ko ta ɗan consolidation a hanya ko wasu abubuwa. Za ma ta iya kuma zuwa ta daki stop loss ta koma. So amma high probability ɗina, tun da nan an riga an yi breaking, so zan sa stop loss a nan gurin, sannan take profit ɗina nan. In kuka kula, so stop loss ɗina kaɗan ne amma take profit ɗina yana da yawa. So yanzu na riga na buɗe trade ɗin, gashi nan yanda kuke gani na shiga a nan. An gane, na shiga a nan, stop loss a nan, take profit a nan gurin. So amma ko da yaushe nan gurin na so a ce na yi targeting, so amma ban riga na yi targeting ɗinsa ba. Yanzu yanzun nan nake recording wannan bidiyon a wannan lokacin. So bari in ƙara buɗe wani buy ɗin. Bari in ƙara buɗe wani buy ɗin mu gani. So gashi nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So zan ƙara buɗe wani buy ɗin. Yanzu yanzun nan misali zan ƙara saka wani buy ɗin. Gashi nan na saka wani buy ɗin. Na saka shi. Kun gani, na riga na saka wani buy ɗin. To idan na koma misali time frame na 5, smaller time frame, gashi. So za ku gani still small time frame shi ma abun yana nuna muni bullish. Haka idan na dona a koma 1 minute time frame, za ku ga still dai bullish ne. So wannan shi ya ƙara bani damar cewa eh, lalle kasuwar za ta ci gaba da abin da nake buƙata, saboda gashi nan muna da rally base, gashi nan dai haka. So in ta ga dama za ta iya dawowa a nan gurin ko kuma ta ci gaba da tafiya. So amma na fi tunanin cewa ta ci gaba da tafiya. So amma dai dole za a samu reaction a nan gurin. So wannan shine, za mu jira mu ga ya trade ɗin zai tafi, ya abubuwan za su yi wannan insha Allah. So idan kuka kula, misali in 15 minutes muka koma, gashi nan. Kun ga a 15 minutes, gashi nan a 15 minutes, kun ga nan ai nan mun samu consolidation da nan gurin. So range ɗin da muke trading iya nan ne. Na san za a zo a fasa nan gurin gaba ɗaya a 15 minutes. Haka idan muka koma 30 minutes, za mu duba mu gani. Kun gani a 30 minutes, kun ga ai shi ma still continuation pattern ne. Gashi nan za mu ci gaba ne saboda muna da high bullish haka, bai tsaya ba kuma kasuwa za ta ci gaba da tafiya. So wannan shine insha Allahu. So amma idan muka zo kuma za mu sa stop loss ɗin mu, kun ga stop loss yana da yawa. Shi yasa na ce ya kamata mu samu entry ɗin mu tun daga nan gurin ko kuma tun a nan gurin, shine za mu samu stop loss mai sauƙi. So amma dai yanzu duk da haka, for this tun da example ne, zan ajiye stop loss ɗina a nan, zan ajiye take profit a can sama, misali nan gurin kenan. Zan ajiye take profit ɗina a nan, sai mu ga wanne ne zai rolling, mu bashi kamar kwana 3 haka, mu ga nan wanne ne zai rolling. So kun ga entry here, gashi nan entry here, ga stop loss, ga take profit. So yanzu zan ajiye shi, zan saita stop loss ɗina, sai na yi haka. Ga price ɗin stop loss. So kun gani, zan saita stop loss ɗina yanzu. Misali zan zo kawai sai na saita shi stop loss. Ajiye. Zan zo kan wannan ma. Kan wannan ma. Ajiye. Zan zo sai na zo take profit. TP ɗina, kun ga stop loss ɗina gashi nan ya riga ya hau. So take profit ɗina kuma zan bar shi a nan. A nan zan bar take profit ɗina. Zan bar take profit ɗina a nan. Zan bar shi, sai na zo sai na ce take profit. Haka na saka shi, saka. Nan ma na zo na saka take profit ɗina. Gashi nan, to na gama komai. So sai mu bar trade ɗin ya ci gaba da running insha Allahu. Gashi abin da za mu yi kenan. To wannan shine example da na ce zan bayar. To kuma sai example na kusan uku.
Example na kusan uku da za a bayar dai na trend line. A gashi nan dai, abin da kawai za mu kula. Gashi nan kun ga muna da first touch, muna da second touch, aka break, aka yi testing. So gashi nan trend line still dai, nan ma akwai trend line wanda za ka iya zuwa ka zana. Gashi nan, nan ma kun ga trend line ne. Kun gani? Saboda ga first touch low, wannan shine low, wannan shine high ɗinka, sai lower high, sai higher high, sai higher low, higher low. An gane? Yana fara da low, ya fara da high, sai ya zo yayi menene? Higher low, sai higher high. An gane ai? So trend line kenan. To abin da za ka ƙara nemowa wannan, za ku dinga gani trend line ɗin kala kala ne. Akwai wanda zai zo ma kamar ranging. Kun ga wannan low ne, wannan high. To wannan zai zo ya ce mai lower high, okay, higher low. Gashi nan higher high, nan higher low, higher high, nan ma higher high, sai ya zo ya breaking. An gane? So wannan shine. Sannan ga downtrend shi ma yana ta tafiya. Za ka iya samun a trend line within a trend line, komai yakan iya faruwa. So nan ma trend line ne. Ka gani? Ba wai lalle lalle dole sai wannan line ya taɓa ba. Kawai focus ɗinka inda layi ya taɓa ko kuma inda ya kusa taɓawa. An gane? In kuma ka rufe shi, ya koma channel. To gashi nan shi ma misali ne. So yana da matuƙar sauƙi sosai, sannan kuma yana da daɗin trading domin akwai riba a tattare da shi da kuma samun abubuwa idan har ka gane. To wannan shine example na farko na kusan biyu da ake yi. So kun ga trade ɗinmu ai gashi nan ya tafi bias ɗinmu da muka bada. Gashi nan yana ta tafiya, yana ta tafiya. So komai zai iya faruwa. So in kana da wannan, in ya ɗan je maka 'yan daloli, za ka iya cirewa. So gashi nan yanda kuke gani. Amma dai almuhim mutum ya samu entry tun a nan gurin. Tun a nan gurin. Dalili kuwa nan support ne mai ƙarfi, tun da gashi nan an taho, an taho, an taho. Kun gani, support, aka zo aka ƙara retesting, aka ƙara, to sai aka tafi. So next idan ya dawo, muna expecting yayi breaking nan gurin saboda nan is very weak now. So shine abin da nake gani. So kuma misali bari in ƙara komawa 15 minutes ko zan ga wani abu. Gani? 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 So still shi ma a nan za ka iya fitar da downtrend, wanda shi a 4 hour ne, a babban chart ne. Downtrend za ka iya fitar da shi. Still za ka iya zanawa, kun gani, ka zana shi haka, zana shi downtrend haka. So amma an riga an yi breaking ɗinsa. So wannan shine bayani kuma misali da zan bayar. Bidiyo na gaba kuma insha Allahu za mu zo mu yi bayani da tools ɗin. Tunda wannan example ne na class ɗin da muka yi jiya, kuma kowa ina so ya kalla ya gane ya example ɗin yake. Assalamu alaikum.
A kansa kamar yadda kuke gani na trend line ɗin ne. Na yi entry na farko a nan, amma stop loss ɗina a nan ne, shine a misali na farko da na bayar. So idan muka koma yanzu, kun gani gashi nan muna tafiya, muna ci gaba da tafiya. So still in na ga dama a nan zan iya closing profit ɗina, na fita da wani abu a kasuwa. So amma kuma still shi ma trend line ɗin ne. Za ku gani gashi ina da first touch. Gashi in kuka kula, muka koma misali one hour. Kun ga iya candle, how many candle na samu? Misali ina da candle daga wannan entry ɗina na farko na shiga a nan one, ina da candle ɗaya, biyu, sai na ƙara buɗe kasuwa. Ok, wannan shine first candle ɗina, sai aka shigo saboda a tsorata ni ko na fita, amma ba a daki stop loss ɗina ba. So kawai sai na ce misali sai na ƙara wasu position ɗin a nan. A jiya Monday buɗewar kasuwa na ga wannan abun, na shige shi. So yanzu kun ga kasuwa ta buɗe, gashi nan ana ta yi candle da waye. So in na ga dama, dama nan na saka take profit ɗina. So zan iya dawo da a wannan entry ɗina zuwa nan, wannan zan dawo da shi zuwa nan, sai na yi closing abin da na riga na samu. So amma in dai kai greedy ne, if you are greedy enough, in dai kana son wannan, so target ɗina nan gurin ne. Na san kasuwar za ta riga ta zo nan, sai dai kuma idan an riga an ɗan samu wani tsaiko, saboda we are not perfect, za ta zo nan gurin. Nan ne target ɗina.
So komai zai iya faruwa na ga dama, amma zan ci gaba da monitoring kasuwar, na zo na ga yadda take. To lalle haƙiƙa wannan trend line strategy da kuke gani yana da matuƙar riba a kasuwa, yana bamu abin da muke so da komai da komai. So neman shi da yanda ake finding da yanda ake entry da komai shine abin da ya kamata mu mai da hankali, kuma shine insha Allahu na gaya mana cewa zan bayar. Wannan bidiyon ba wai ina lesson a kansa bane, a'a, misali nake bayarwa. Ina ba da ainihin misali ne da trade ɗin da na ɗauka da kuma ainihin entry, wanda wannan shine result ɗin trade ɗin da na buɗe ranar Monday. Kamar yadda kuke gani, gashi nan entry a 15. Zan haɗa da ainihin trade ɗin da na jiya, za ku ga date ɗin da time ɗin ya canja. In kuka kula yanzu, za ku ga wannan time ɗin, kun ga 12:41. To kuma bidiyon da zan sa a ci gaban wannan, a example na trade da na saka a misali, za ku gani wannan shine result ɗin trade ɗin da na buɗe. Gashi nan, kun gani, kun gani kasuwar ta tafi tana ta harbawa sama. To in ya ga dama zai iya dawowa ya wani abu ya haka, ko kuma ya dawo ma ya daki stop loss ya koma. Amma dai yanzu ban ga dalilin da zai sa price ɗin ya dawo ƙasa ba, ba wani dalili, sai dai idan news zai iya canja mana komai da komai. So wannan shine trade example result na trade ɗin da muka yi. Idan muka koma misali 5 minute, za ku ga still gashi abin da nake da shi a 5 minute ɗina a iya nan. Kuma kawai a nan gurin zan iya cire abin da na samu a wannan kasuwa using me trend line strategy. Kun ga ko daga nan na shiga, sai ka ƙirga ka ga how many pips na samu. Sannan misali daga nan ma gashi nan zuwa nan, saboda na ce wannan entry ɗin zan dawo da shi nan a matsayin BE. Muna rufin shi, muna kiran shi break even, wanda idan aka dawo ba zan samu loss ba kuma ba zan faɗi ba. To wannan shine insha Allahu, kuma shine abin da zamu zan haɗa mana da example, sai mu je mu gani, mu ɗan gwaggwada, mu shiga trade ɗin, mu ga yanda abubuwan suke insha Allahu. Na nuna mana yanda na taking trade ɗin da yanda na buɗe position a wancan, gashi nan yanda kuke gani. So amma target ɗina, ga target ɗina nan. Idan ya je to, in ma bai je ba, zan iya dawo da break even ɗina nan gurin da kuke gani nan, in dawo da shi na ɗan ɗauka. Idan price ya ƙara dawowa ya nuna mani ainihin a continuation, to zan ƙara shiga kasuwa na ci gaba da wasu abubuwa. Idan kuma bai nuna mana continuation ba, zan ƙara jira, na jira na ga ainihin motsinsa. A nan da kuke gani, wa'yannan duka akwai abin da suke nunawa, duk akwai abin da suke nunawa wanda za mu yi bayani. Kai dai kawai ka kasance a ciki. Sannan dangane da masu magana akan cewa wai basa misali basa link baya aiki, dama na gaya mana gaskiya, akwai adadin da idan muka kai, so sai dai ka mana magana ta WhatsApp, in ya so sai kai joining group ɗin, kuma mun riga mun kai wannan adadin ne yanzu. So wannan shine. Yanzu ga misali, idan na buɗe wata pair yau, kun ga ga wani trade ma gashi nan. In kuka kula, gashi nan, shi ma example ne, kun gani, gashi nan. Kun ga na buɗe, sannan kuma an kusa tafiya, an kusa duka. Kun gani, an ma daki TP ɗina. Wannan analysis ɗin ina jin na yi shi tun ranar Monday, na yi shi tun ranar Monday. So amma dai still akwai faking ɗina da aka yi. Kun gani nan an yi faking ɗina. So still dai da muka dawo, wannan fake out muke kiransa, ba wani abu bane. Amma kuma kasuwa gashi nan yanda kuke gani ta je inda na riga na nuna mata. Na yi shi tun wancan satin, kuma ga kasuwa ta zo inda na nuna mata a yanda kuke gani. So wannan shine tsarin da yanda abubuwan suke tafiya. Duk inda kake gani, duk inda ka gani, ba zan shiga kasuwan nan ba sai a nan gurin. Misali, in na ce zan yi taking trade ɗin nan, ba zan shiga ba sai a nan gurin, saboda nan ne inda na yi targeting ɗina. Kun ga ai ga arrow na take profit ɗina, TP ɗina, na fita a nan gurin. Kasuwar ta zo sai ta yi wani abu. So kun ga tun da an fitar da ni a nan, zan iya ƙara shiga na ƙara tafiya har zuwa take profit 2, wa ma'ana take profit ɗina na biyu. Kun ga yana dab da duka, yana dab da dukan take profit ɗina na biyu. So wannan shine tsarin da ake. Kar wai ka ji ba za ka iya ba. Kun ga ga wannan ma, ga wannan ma, shi ma na daɗe. In kuka kula, gashi nan, kun gani, gashi nan. Duk wannan zane-zane ne misali da aka yi. Za ga ana ta zane-zanen, ana ta nuna wasu abubuwa.
Za gani abubuwan da suke tafiya, gashi nan. So still dai wannan shine insha Allah. Kawai dai mutane mu bi a hankali kuma mu kasance da wannan ainihin manhaja ta mu koyi a crypto, mu koyi forex a TV channel. Wannan shine example na biyu, gashi nan. Ga example na trend line, gashi nan da kuke gani. Downtrend ne, amma idan ka koma 15 minutes ya koma uptrend, ko kuma idan ka koma 1 hour ya koma uptrend. Kuma mun ɗauki trade da kuke gani, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga riba ta nan, ga komai da wasu abubuwa. So wannan shine tsarin insha Allah, kuma shine result ɗin da aka bi aka yi wannan trade ɗin. Allah Ubangiji ya bamu nasara, kuma Allah ya sa mu cika mu samu abin da muke buƙata. In kuka kula za ku gani kasuwa ta fara tafiya, gashi nan ta ɗan yi, ta yi, ta yi. Wato wannan shine abin da kasuwar take tafiya yanzu, kuma still dai kasuwar look bullish. Na gaya mana cewa already TP ɗina ya riga ya zo. So amma da ike ni a position nake ɗauka, so gashi nan zan iya barin shi har sai ya je ya ta kan banda wannan a TP number one ɗina, gashi nan. So ina so ya je ya daki a TP number two, ko mu daɗe ko mu jima, zan jira shi har sai ya zo ya daki a TP number two ɗina, ko kuma ya zo ya daki stop loss ɗina. So amma zan yi amfani da break even. So wannan shine yanda ainihin tsarin yake da kuma yanda abubuwan suke tafiya. To wannan is an example, real scenario nake nuna mana, waɗanda suke cewa ai strategy baya aiki. Strategy yana aiki sosai da sosai, kuma gashi na nuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.